Bayan labaran duniya za a ji cewa wasu 'yan Najeriya a jihar Neja sun gudanar da zanga-zanga game da cewa
Abinci ya yi tsada kuma gwamnati ba ta yi mana komai ba, muna neman rangwame ne na kayan abinci.
Sannan za a ji yadda jami'an tsaro suka yi gama da 'yan bindiga a jihar Sokoto. Kamar kullum a rana irin ta yau Litinin, za mu gabatar muku da sabon shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya kuma zai gabatar. Kuma a wannan makon shirin zai haska fitila akan yadda hauhawar farashin dala ke mummunan tasiri ga haƙoƙi da 'yancin rayuwar 'yan Najeriya. Sai kuma labaran wasanni daga nan Washington DC. Amma duk wannan sai bayan mun ji halin da duniyar tamu ta wuni.
To jama'a, assalamu alaikum. Fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta ce Sarki Charles ya kamu da cutar daji kuma ya dakatar da duk wani aikinsa da ya zama sai ya fito bayyana jama'a, kamar yadda fadar ta faɗa a wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin. Sarki Charles mai shekaru 75 ya kwashe kwanaki 3 a asibiti a watan da ya gabata bayan da aka yi masa wani aiki a mafitsara, wata matsala ta daban da aka gano. Tuni har ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta aike da saƙon taya jaje. Vedant Patel shine mataimakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen ta Amurka.
First and foremost, our thoughts are with the king. This is really with the king and his family. That's incredibly.
Ya ce da farko dai tunaninmu na tare da sarkin da iyalansa. Lallai wannan wani labari ne mara daɗi. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, fadar ta ce an gano sarkin na ɗauke da wani nau'in cutar daji, amma bata faɗaɗa bayananta ba, ko da yake wata majiya a fadar ta ce ba cutar kansar mafitsara ba ce. An naɗa Nangolo Mbumba a matsayin shugaban ƙasar Namibia na wucin gadi bayan rasuwar shugaba Hage Geingob. Geingob ya rasu ne a asibiti a birnin Windhoek bayan fama da rashin lafiya a ranar Lahadi. Tun a watan Janairu shugaban ƙasar ya bayyana cewa yana fama da cutar daji. A ranar Lahadi Mbumba ya ce ba shi da niyyar tsayawa takara a zaɓen da za a yi a wannan shekara. Hakan na nufin sabuwar mataimakiyar shugaban ƙasar da aka zaɓa, Nandi Ndaitwah, ka iya zama shugabar ƙasa. Idan kuma har ta yi nasara, za ta zama mace ta farko da za ta jagoranci ƙasar ta Namibia. Ko da yake bayanai sun yi nuni da cewa akwai yiwuwar ta fuskanci ƙalubale daga jam'iyyarta ta SWAPO idan har ta nuna sha'awar tsayawa takarar. A yau Litinin dakarun Isra'ila sun ba da rahoton halaka mayaƙan Hamas da dama a yankin Zirin Gaza, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake komawa yankin ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta. Dakarun tsaron Isra'ila na IDF sun ce daga a cikin sumaman da suka kai har da har-haren sama da kuma na ƙasa a yankin Khan Yunis da ake gubza faɗa, da kuma wasu hare-hare a arewaci da tsakiyar yankin na Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsanancin faɗa da ake a Khan Yunis na ƙara tilasta wa fararen hula yin hijira zuwa Rafa da ke kudanci, yankin da ke ɗauke da kusan rabin al'ummar Gaza waɗanda ke zaune a tantuna marasa inganci.
Secretary of State Antony Blinken is returning to the region beginning Monday in Saudi Arabia. He also has
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ne ke cewa a yau Litinin Sakatare Blinken ya koma yankin, inda zai yada zango a Saudiya da Masar da Isra'ila da kuma yammacin kogin Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 75 cikin 100 na al'ummar Gaza sun fice daga gidajensu, suna kuma fuskantar matsananciyar yunwa da ƙarancin ruwa da magunguna da kuma matsuguni. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Litinin Rasha ta zargi Ukraine da kai wani mummunan hari a wani gidan gasa burodi a birnin Lysychansk da ke ƙarƙashin ikon Rasha a gabashin ƙasar ta Ukraine. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov a ranar Asabar ya kwatanta harin na Lysychansk a matsayin harin ta'addanci akan wani wuri da ake zaman lafiya. Rasha ta ce aƙalla mutum 28 ne suka mutu a harin. Birnin na Lysychansk na da al'ummar da yawan ta kai 110,000 gabanin mamayar Rasha. A lokacin bazarar shekarar 2022 birnin mai tazarar kilomita 15 daga yankin da ke ƙarƙashin ikon Ukraine ya fada hannun Rasha. Hukumomin Ukraine dai ba su ce ufan ba kan wannan hari da Rasha ta zarge su da kaiwa.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu buɗe taskar rahotanninmu daga jihar Neja, inda tura ta kai bango kana gwamman mutane a jihar suka bazama kan tituna don jan hankalin gwamnati tare da neman ta shigo cikin lamarin hauhawa farashin kayan masarufi Wanda a kullum wayewar garin Allah farashin kaya hawa suke yi. Wakilin Muryar Amurka a Neja, Mustapha Nasiru Batsari, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da wata zanga-zanga a Minna, fadar gwamnatin jihar Niger, Najeriya, domin nuna damuwa akan halin kuncin rayuwa da tsadar kayan abinci da ake fama da shi a ƙasar. Masu zanga-zangar dai sun datse babbar hanyar mota da ta haɗa garin Minna da kuma Bida da ke kudancin jihar. Hanyar da ke da matuƙar tasiri wajen haɗa kudu maso yammacin Najeriya da kuma arewacin ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar dai sun yi ƙarin haske akan dalilinsu na fantsama akan titi domin nuna ɓacin ransu.
Sunana Aisha Jibril. Muna yi ne saboda abinci ya yi tsada, kuma gwamnati bata yi mana komai ba. Muna neman rangwame ne na kayan abinci. Dan Allah muna son gwamnati ta yi kyakkyawa, ta duba abin da muka taso da shi yau da safe, ta kawo mana sassauci a cikin lamarinmu.
Abubakar, abinci ya yi tsada, shinkafa 2,000, garin kwaki 10,000, 1,000, garin masara 15,500. Ana sai da duka, duk kowa na sai da abin da ya ga dama. Gashi muna February, abincin gona na fitowa, komi na tsada. Ni tun da na fita duniyan nan, ni ban taba ga irin wannan ba.
Sunana Ismail Haruna. Wannan abu mata suke yin sa, kuma muka fito muka mara musu baya saboda mu muke zuwa mu je mu nemo mu kawo musu. Sun nuna sun fi mu kishin abun nan. Kullum kwanan duniya ƙarin kuɗin abinci. Saboda Allah, shugabannin nan mun tsaya mun zaɓe su da ƙuri'o'inmu, amma ba su damu da mu ba. To yau ina suke son mu sa kawunanmu?
Daga bisani dai jami'an tsaro ne suka tarwatsa waɗannan masu zanga-zanga da barkonon tsohuwa mai sa hawaye. Gwamnan jihar Niger, Alhaji Umar Muhammad Bago, da ya kira taron manema labarai akan wannan al'amari, ya ce tabbas sun san halin da al'umma ke ciki na tsadar rayuwa, amma ya alakanta wannan zanga-zanga da wani abu daban, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Ina tabbatar maka da jama'an jihar Neja cewa gwamnatin mu tana ƙoƙari ta taimaka ma talaka. Mukan buɗe baitul mali mu ba da abinci gida-gida, anguwa anguwa. So da haka mun ba wai wahala ba ne fito da wannan mutanen. Irin wannan gutsura tsoma shine ya kawo wannan abun. To amma Allah ya za mu kai ƙarshen shi. Amma muna kira jama'a al'umma gabaki ɗaya kada su yadda amfani da su kamar karan farauta. Kowa ya shiga hankalin shi. Ana cikin lokacin ha'ula'i a duniya gabaki ɗaya. Muna tabbatar cewa gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin yadda za ta kawo mana waraka cikin wannan harka.
Wannan dai shine karan farko da al'ummar jihar Niger da aka san su da haƙuri da juriya akan duk wasu lamurra na rayuwa suka fito zanga-zanga akan tsadar rayuwar da a yanzu haka ta sa kowa yake ji a jikinsa. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida na Batsari. Daga jihar Neja za mu koma arewa maso yammacin Najeriya, inda mahukunta ke kan ɗaukar matakan daƙile ayyukan 'yan bindiga a wasu sassan Najeriya. Su kuwa 'yan bindigar na ƙara kai farmaki ga al'ummomi, musamman ma waɗanda ke zaune a wuraren da ke da matsalar tsaro. Inda a jiya Lahadi ma wasu 'yan bindiga suka farma wasu garuruwa a gabashin Sokoto, inda suka yi musayar wuta da jami'an tsaro. Daga Sokoton, Muhammad Nasir ya aiko mana da rahoton nan.
Dama tun lokacin da gwamnatocin jihohin Katsina da Zamfara suka kaddamar da jami'an tsaro da za su kare yankunan jihohin nasu, aka yi hasashen 'yan bindiga za su matsa zuwa jihohin da ke kusa da su da ba a kai ga samar da jami'an ba, su riƙa yin aika-aikar su. Sai ga shi jiya Lahadi da maraice an samu labarin tawagar 'yan bindiga sun tunkaro yankunan Isa da ke gabashin Sokoto. Dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Isa, Honorable Habibu Halilu Modaci, ya ce bayanai sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun taso ne tun daga Katsina.
Su da tawagar su sosai suka biyo wasu wurare na karamar hukumar mulki ta Isa, sun ka shigo zuwa Turba. To nan ne suka haɗu da jami'an tsaronmu waɗanda annan a garin Turba, suka yi ɗauki ba daɗi, inda babu shakka an fatattake su, kuma su ma Sun sami nasarar halbe wata mota ta mutane jami'an tsaro, wanda wannan shi ya gurgunta aikin jami'an tsaro. Nan take kuma sun kai yi masu lahani, sun ka jima jami'an tsaro kusan guda biyar, wasu suna asibiti. Wannan abu ya faru misalin ƙarfe 5 na marece zuwa ƙarfe 7 zuwa har 8 na dare, wanda abun ya yi muni ƙwarai da gaske.
Na zanta da wani mutumin Isa wanda shi ma tabbatar min da aukuwar lamarin.
Da suka kwakwanta bakin gulbi shine sai suka tura kamar mashin uku, sai suka je bakin garin Turba suka yi harbi. Sai kaga ai sun yi tsokana kenan kawai, sai yan banga su kuma suka ɗauko motar su da mashina suka gangaro suka biyo su. Biyowar da suka yi mun sun shigo cikin garin Makwaruwa, akai a shiga garin bakin gulbi, ashe suna nan sun kwakwanta gurin. Kawai sai dai wuta in gaya maka. Direban ma da ya ja Hilux din yana zuwa kawai aka rufe shi da harbi, ƙarshe haka ya afka cikin su din. Wallahi gaskiya dai fafata ta yi zafi tsakanin su, kuma an kashi yan ta'adda sosai indan kashi, amma gaskiya an rasa jami'an tsaro na Civilian JTF, gaskiya su ma kama an kashe adadin su ya kai guda uku ko huɗu haka.
To yanzu wani yanayi jama'ar wuraren suke ciki, sannan waɗanda suka samu raunuka suna ina?
Wayanda suka samu raunuka suna nan suna karɓar magani a nan cikin karamar hukumar ta Isa a wata asibiti da ake cewa asibitin Malam Baba. Sannan kuma yanayin ƙauyen gaskiya yanzu mu jama'a Turba ana cikin ɗarɗar, kuma hankalin mutane ya riga ya gama tashi sakamakon 'yan bangar sun nuna cewa tunda ba a kawo musu kayan aiki ba, hakan na nuna barazana ce ga rayuwarsu gaba ɗaya.
Na kuma tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan lamarin, inda kakakinta a Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya ce suna da masaniya akan wannan fafatawar da aka yi, amma rundunar za ta yi ƙarin bayani daga baya. Kuma kawo zuwa haɗa wannan rahoto ban samu bayani ba daga gare shi. Gwamnatin jihar Sokoto ma tamkar takwarorinta na jihohin Katsina da Zamfara ta ɗauki jami'an tsaro da za su kare yankunan jihar, waɗanda yanzu haka suna can sansani suna karɓar horo ta yadda za su yi aiki. Akan haka ne mutane yankunan da ke fama da matsalolin ke ganin idan sun kammala karɓar horon to akwai buƙatar su yi aiki tare da takwarorinsu, duba da yadda dazukan da suka haɗa jihohin suke sarƙe da juna, kamar yadda ɗan majalisar jiha na yankin Isa ke cewa.
Tunda kaga a zahiri yanzu waɗannan mutane sun nuna sun haɗa kawunansu da ɓarayin Katsina da ɓarayin Zamfara, sun haɗa kawunansu domin su yaƙi waɗannan mutane.
Yanzu dai fatar jama'ar yankunan bata wuce samar da tsaro ba ta yadda jama'a za su gudanar da lamuransu cikin sauƙi da lumana. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. To kada a sha'afa, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 3:43 na rana. Ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
A ni dala ban taɓa yin amfani da ita ba. Mu yanzu dalar nan ta sa abubuwa da yawa a kasuwancin mu ya zama abin da ya zama, wallahi sai dai haƙuri.
Ani dala ma sai in ce gani na da ita ma bai fa irga ba, amma kuma azabar da ta nake ji a jikina ta yi yawa.
Kayan abinci ya yi tsada. Yanzu a ce shinkafa tamu ta Najeriya ana sayar da kwano 3,600 da 500, buhu 60,000.
Yadda hauhawar farashin kuɗaɗen ƙetare, musamman takardun dala, ke mummunan tasiri ga haƙoƙi da 'yancin rayuwar 'yan ƙasa a Najeriya shine batunmu na yau. A dakace mu.
Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa.
Madalla. Masu saurare, batun hauhawar farashin kuɗaɗen ƙetare, musamman takardun kuɗi na dala, a kasuwar musayar kuɗi ta Najeriya na ci gaba da mummunan tasiri ga rayuwar 'yan ƙasar kusan ta kowanne fanni. A makon jiya an canza dala ɗaya ta Amurka akan fiye da naira 1,500, al'amarin da ya ƙara ta da rudani a fagen tattalin arzikin Najeriya, musamman la'akari da yadda farashin dalar ke shafar farashin sauran kayayyakin amfanin yau da kullum da sauransu. Yanzu haka dai 'yan ƙasar sun fara kokawa game da wannan yanayi, musamman talakawa da ƙanana da kuma matsakaitan masu sana'o'in hannu, la'akari da cewa al'amarin ya kama tafarkin tauye haƙoƙi da 'yancinsu na rayuwa, duk da cewa galibinsu ko dai ba su san ma kuɗin takardun dalar ba ko kuma ba masa amfani da wannan kuɗi na ƙetare da ake kira dala.
Sunana Nura Haladu.
Karamin ɗan kasuwa. A ni dala ban taɓa yin amfani da ita ba, amma ina jin mafi yawa mutane dai suna yawan magana akan ta, ana yawan magana akan ta. Komai sai a ce mana maganar dala, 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 dala. Mu yanzu dalar nan ta sa abubuwa da yawa a kasuwancin mu ya zama abin da ya zama, wallahi sai dai haƙuri. Ya kamata a ɗau mana ɗan wani mataki a kai, ko kuma a san yadda za a yi mana, mu san yadda abubuwan nan su ɗan dawo normal yadda muke yanzu. Komai ya canja, abubuwa da yawa sun tashi, komai a ce dala, komai sai a magana dala. Da dai gaskiya masu zuwa siyan kayan suna zuwa sosai da sosai, amma yanzu yawanci sayan abin yayi kasa sosai, yayi low kasan ma sosai. Wallahi ba a tunanin ma yanda ake kaman abin, kamar ma mutum ya haƙura da yin harkokin kasuwancin ya zauna. Mu dalar mun rasa yanda abin yake, mun rasa yanda za mu sa kanmu kuma a cikin wannan yanayin abubuwa. To yasa muke ta yin magana akan cewa dala ya kamata a ɗau mana wani mataki akai wanda ko mu samu sassauci ko kuma samu wani ragi akan wani abubuwan wanda muke na kasuwanci.
Sunana Duwa. Ani dala ma sai in ce gani na da ita ma bai fa irga ba, amma kuma azabar da ta nake ji a jikina ta yi yawa, saboda komai kasuwa an kaje sai a ce dala, dala ta yi tsada, domin da dala ake siya. Kuma mu an zo ƙananan 'yan kasuwa, mu da ba mu santa ba, kuma ta zo abin ya zo ya shafe mu. Gaskiya yanayin wannan dala ta yi tsada, mun shiga wani kunci na rayuwa, kasuwa ta lalace, mun rasa yadda za mu yi. Wallahi wannan dala ta samu a wani yanayi. Wallahi ciniki yanzu gashi sai a hankali. In ka sai a biyo gobe, in ka je ya ƙara, in an jima ma yanzu ka siya da safen, an jima ka je ya ƙara kuɗi, ga ba kuɗi, dala ta yi tsada. Fata na Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo sassauci, Allah ya karya dala.
Gaskiya abubuwan sun yi yawa, kayan abinci ya yi tsada. Yanzu a ce shinkafa tamu ta Najeriya ana sayar da kwano 3,600 da 500, buhu 60,000 tamu ta Najeriya, wanda Buhari yake magana cewa idan an yi noma mun yi ta Najeriya za ta sauko, kuma abun ya mafi da tsada, ya mafi ta wajen. Gaskiya ana yin mawuyacin rayuwa, tunda mutane yanzu wallahi wasu da kyar ma suke cin abinci sau ɗaya. Ga dukkan alamu ma fa za a yi ta mutuwa. Yana rayuwa yana cin abinci sau ɗaya, kana waje kuma kana samu da kyar ka ci sau ɗaya, wanda yake kurkuku ma ai sai ya fi ka rayuwa.
To sai dai masu ilimin tattalin arziki a Najeriya irin su Dr. Garzali Ado na kwalejin nazarin harkokin gudanarwa da lamuran kuɗaɗe ta Kano sun yi fashin baki akan alakar kuɗaɗen dala da kuma rayuwar talakawa masu ƙananan sana'o'in hannu.
Wato wannan abin da yake faruwa yana iya nuna maka rauni da rashin ƙarfi na tattalin arzikin Najeriya. A rauni na nufin cewa a abubuwa da yawa ba a cikin gida ake yin sa ba, kamfaninnikanmu ba za su iya yi mana abubuwan duk da muke buƙata ba. Idan ka bi abubuwa ka zazzage su, za ka ga cewa wannan abubuwan suna da dangantaka, ko ba ta kud da kud ba, akwai dangantaka da dala ɗin nan da kake magana. Misali, masu karas, masu rake, cewa da an yi magana sai su maganar dala. To tattalin arzikin Najeriya saboda rauninsa ba kamar wasu ƙasashe ba da idan ka ɗauki mai karas ka ɗauki mai rake, abubuwa ne da ya kamata a ce kacukan an yi su da kayayyakin sarrafa na cikin gida. Yanzu misali mu ɗauki mai karas. Idan kana ganin karas ɗin da kake siya ka gan shi an je an siye shi a Wudil da an shigo da shi birni, sai ka yi mamaki ka ce me yasa mai karas zai ma maganar dala? To akwai dalili. Yanzu misali shi karas ɗin, irin da aka shuka aka dasa ko daka shi aka yi ko shuka shi aka yi, ba hukumomin bincike na noma na Najeriya ne suka yi shi ba. Na baka wannan, ka je ka duba duk iri-irin nan da ake za ga da ƙasar waje ake shigo da shi. Kaga idan za a sai iri da ƙasar waje, me za a yi amfani da shi? Da dala za a siyo shi. Na biyu, banda irin karas ɗin, na tabbata shi takin da aka sa wa karas ɗin, idan takin a nan aka yi shi, to akwai wasu ma'adanai na sarrafa takin, su da dala aka siyo su, a cikin ƙasar waje aka siyo su, kaga sun shiga cikin karas ɗin kenan. Idan yanzu ka ɗauki shi ruwan da ake bawa karas ɗin, injin da ake bar ruwan da ita ƙarfin mesar, ai da ƙasar waje aka siyo ta, ba mu tamu ba. Kaga a nan dala ta shafi karas kenan. Idan aka wanke karas ɗin aka zuba shi, na tabbata ɗauko shi da gona zuwa kasuwa shi ma maganar dalan ne. Wannan wani abu ne yake nuna maka mai ban tsoro a Najeriya, cewa rayuwar talaka da mai kuɗi da talaka, shugabanni da kowa, an alakanta ta akan dala. Shine a ɓangaren tattalin arziki muke cewa dollarization, cewa dala ta zo ta yi Kane kane, duk da ba kuɗin ƙasar Najeriya ba ne, kuɗi ne na ƙasar waje, kuma kuɗi ne da ake amfani da shi ake yin kasuwanci, amma tasirinsa ya taɓa rayuwarmu, ya shiga fiye da inda ba ka.
Gaba a cikin shirin za mu ji matakan da ya kamata a ɗauka domin magance wannan matsala.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce.